Sashen Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka. Masu sauraro, Aisha Sharif Baffa ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato 2 daidai kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji cewar Kotun Ƙolin Amurka za ta saurari bahasi kan ko tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na da kariya daga tuhumar da ake masa akan abubuwan da ya aikata a lokacin da yake kan karagar mulki. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce sama da fararen hula 220 ne sojoji suka kashe a rana guda a wannan shekarar a Burkina Faso. Dakarun haɗin gwiwa a yankin tafkin Chadi sun ce sun samu nasarar kashe wasu mutane uku da ake zargi da kasancewa magoya bayan ƙungiyar Boko Haram ne tare da ƙwace makamai da dama.
Dakarunmu sun samu nasarar ƙwace makamai kamar PKM machine gun guda ɗaya da AK-47 guda ɗaya, sai kuma madinan alburusai, wato magazin guda biyar, da kuma su kansu alburusan guda 20.
A Najeriya kuwa, masu ababen hawa ne ke ci gaba da bayyana damuwa game da yadda aka fara samun dogayen layuka a gidajen man fetur a wasu biranen ƙasar.
Na fi minti 30 ina jiran layin mai tukunna kafin ma in samu, kuma na same ni ne akan 785, kuma duk da haka ma ba kawai na ne ake samu ba.
Ina cikin yanayi mara daɗi, kaga titi ba mutane, lita ɗaya ₦800.
To za mu je jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin Amurka ta ce a yau jami'anta za su gana da gwamnatin sojin jamhuriyar ƙasar akan yadda sojojinta za su janye daga ƙasar ba tare da wata tangarɗa ba. To amma kafin nan sai Ibrahim Yusuf Muhammad ya karanto mana labaran duniya.
Kotun Ƙolin Amurka za ta saurari bahasi kan ko tsohon shugaban ƙasar Donald Trump na da kariya daga tuhumar da ake masa kan abubuwan da ya aikata a lokacin da yake kan karagar mulki. Sakamakon da zai tabbatar da ko zai fuskanci shari'a kan zargin da ake masa na yunkurin juya kayan da ya sha a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2020. Mr. Trump ya ce ba zai iya fuskantar tuhuma kan laifukan da ya yi a lokacin da yake kan karagar mulki ba. Ana dai tsammanin yanke hukunci kan batun a watan Yuni. Hukuncin da za a yanke kan wannan batu ba zai shafi shari'ar da ake tuhumar sa da aikata laifi ba a halin yanzu a New York, inda ake tuhumar sa da laifin biyan kuɗi ga taurariyar fina-finan batsa, wato Stormy Daniels. An rantsar da sabuwar majalisar riƙon ƙwarya da za ta karɓi mulki a Haiti tare da shirya zaɓe. An dai shirya gudanar da bikin rantsarwar ne a fadar gwamnatin ƙasar, amma rikicin da ake da ƙungiyoyi masu aikata laifuka ya tilasta komawa da shi ofishin firaministan ƙasar mai barin gado, Ariel Henry. A watan da ya gabata ne dai Mr. Henry ya ce zai sauka daga mulki bayan da ƙungiyoyin da ke ɗauke da makamai suka hana shi komawa Haiti. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya yi gargaɗin cewa Tarayyar Turai na fuskantar haɗari sosai cikin shekaru 10 masu zuwa, a daidai lokacin da ake fama da tashe-tashen hankula a duniya. Mr. Macron ya ce akwai buƙatar yin watsi da abin da ya kira rashin wayewa kan tsaro da kasuwanci, inda yake ba da shawara a bunƙasa hanyoyin dogaro da kai. Ya ce samar da makamai a Turai na tafiyar hawainiya, kuma tsarin tattalin arzikinta ba mai ɗorewa ba ne.
Le principal danger pour la sécurité européenne est évidemment aujourd'hui.
Ya ce babban haɗarin da ke tattare da tsaron Turai a yanzu shine yaƙin da ake yi a Ukraine. Abin da muka damu da shi yanzu shine kar a bar Rasha ta yi nasara a wannan yaƙi na ta'addanci da take yi da Ukraine. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce sama da fararen hula 220 ne sojoji suka kashe a rana guda a wannan shekarar a Burkina Faso. Ƙungiyar ta ce kisan kiyashin ya faru ne a ƙauyuka biyu a ranar 25 ga watan Fabrairu. A rawaito cewa sama da yara 50 ne ke cikin waɗanda suka mutu.
Villagers who survived the attack told Human Rights Watch
Wakilin BBC ya ce 'yan ƙauyen da suka tsira daga harin sun shaida wa Human Rights Watch cewa wani jerin gwanon sojoji sama da 100 ne suka farma ƙauyen Nondin mintuna kaɗan bayan da 'yan bindiga suka bar yankin, inda suka ce sojojin sun bi gida-gida suna harbin mutane. Ƙungiyar ta Human Rights Watch ta bayyana kisan a matsayin mafi muni da sojoji suka yi cikin shekaru 10. Lithuania ta yi watsi da ikirarin da jami'an tsaron Belarus suka yi cewa sun daƙile hare-haren jirage mara matuƙa daga ƙasar. Wani jami'in ƙasar Lithuania ya ce sanarwar da shugabar hukumar KGB ta Belarus ya yi bata da alaƙa da gaskiya. Firaministan Latvia da ke makwabtaka da Lithuania, Evika Silina, ta ce ƙasashen na yankin Baltic na ci gaba da fuskantar labaran ƙarya da ke fitowa daga Rasha da Belarus.
There is always some propaganda going on from Russia.
Ta ce a koyaushe akwai farfaganda da ke bullowa daga Rasha da Belarus, musamman ma kan ƙasashen da ke shirye-shirye yanke shawara kan Ukraine ko kuma suka yi babban murya game da kare duk wani shiri da ke taimakawa Ukraine. Shugaban hukumar KGB ta Belarus Ivan Tertel ya yi zargin cewa an yi amfani da jiragen yaƙi marasa matuƙa wajen kai hari a Minsk da kewayenta. Duk ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da ya karanto mana labaran duniya. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin. Kuma kamar yadda watakila wasu suka ji a cikin labaran duniya, fiye da fararen hula 220, ciki har da yara akalla 56, sojojin Burkina Faso suka yi wa kisan gilla a rana ɗaya a wannan shekarar, a cewar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch. A har-haren da sojojin suka kai a ranar 25 ga watan Fabrairu, sojojin sun kashe mutane 179 a ƙauyen Soro da kuma wasu 44 a ƙauyen Nondin da ke maƙwabtaka, a cewar wani bincike da ƙungiyar ta yi. Human Rights Watch ta kira kisan kiyashin ɗaya daga cikin cin zarafi mafi muni da sojoji suka aikata a ƙasar a cikin gwamman shekaru. Ga rahoton da Bilkisu Babangida ta haɗa mana.
Mahukuntan ƙasar ta Burkina Faso ba su mayar da martani game da rahoton ba. A watan da ya gabata ne mai gabatar da kara Ali Benjamin Kulibali ya yi kira ga masu ba da shaida da su nuna mutanen da ke da hannu a kashe-kashen, ya kuma bayyana adadin farko na waɗanda suka mutu zuwa 170. Mazauna ƙauyukan da suka tsira da rayukansu daga harin sun shaida wa ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch cewa wani ayarin motocin sojoji ɗauke da sojoji sama da 100 sun afkawa ƙauyen Nondin minti 30 bayan da mayaka masu kaifin kishin Islam suka wuce ta kusa da wurin. A cewar su, sojojin sun riƙa bi gida-gida suna fitar da mutane daga cikin gidajensu. Yayin da yake nuni da bayanan da suka fito daga waɗanda suka tsira da rayukan nasu, rahoton ya kuma ƙara da cewa sojojin sun kuma zagaye mazauna ƙauyen ne tare da rarraba su zuwa kashi-kashi kafin su buɗe musu wuta. Sun kuma iso zuwa cikin ƙauyen Soro mai nisan kilomita 5 daga can sa'a ɗaya bayan nan, inda suka riƙa tattara mazauna ƙauyen suna buɗe musu wuta, a cewar shaidun. Kana a duka ƙauyukan biyu sojojin sun kuma harbe waɗanda suka yi yunƙurin ɓuya ko kuma tserewa. An yi amanna kashe-kashen mutanen wani ramuwar gayya ne daga sojojin, waɗanda suke zargin mazauna ƙauyen da taimakawa mayaka masu kaifin kishin Islama. Hakan ya biyo bayan wani harin da mayaƙan suka kai a wani sansanin soji da ke kusa a arewacin lardin Yatenga. An ambato wani wanda ya tsira da ransa na cewa gabanin harbe-harben sojojin sun zargi mazauna ƙauyukan da gaza ba su haɗin kai wajen rashin samar musu da bayanai game da kai komo da ayyukan masu tada ƙayar bayan. Kisan gillar a ƙauyukan Nondin da Soro su ne kashe-kashen fararen hula masu yawa na baya-bayan nan da sojojin Burkina Faso suka aikata a yayin gudanar da ayyukansu na yaƙi da masu tada ƙayar baya, a cewar Tirana Hassan, babbar daraktar ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch. Kasar ta Burkina Faso da ke yankin Sahel na ƙarƙashin mulkin soji ne wacce ta karɓe ragamar mulkin ƙasar a wani juyin mulki a shekarar 2022 tare da lasar takobin kawo ƙarshen ayyukan masu tada ƙayar baya. Amma kuma tashin hankalin ya ci gaba da ta'azzara, inda fiye da ɗaya bisa ukun ƙasar ta Burkina Faso ke ƙarƙashin ikon ƙungiyoyin mayaka masu ikirarin jihadi. Ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa da na kare haƙƙin bil'adama da suka hada da ƙungiyar Tarayyar Turai da Majalisar Ɗinkin Duniya sun zargi ƙasar Burkina Faso da aikata mummunan take haƙƙin bil'adama a yayin da take yaƙi da ayyukan masu tada ƙayar bayan da suka hada da kashe-kashen babu gaira babu dalili na gwamman fararen hula.
A gaida Bilkisu Babangida da rahoton da ta haɗa mana. To yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumomi a ƙasar suka ce suna ci gaba da farautar gwamman fursunonin da suka tsere daga gidan yarin Suleja da ke jihar Neja mai maƙwabtaka da Abuja, babban birnin ƙasar. Ruwan sama kamar da bakin ƙwarya ne ya yi sanadin rubtawar wani ɓangare na katangar gidan yarin, abin da ya sa fursunoni 119 suka tsere cikin duhun dare. Hukumar kula da gidajen yari ta birnin tarayya, cikin wata sanarwa da ta fitar, ta ce ruwa kamar da bakin kwarya na tsawon awa 24 ya lalata sassan gidan yarin mai matsakaicin tsaro. Sai dai wata majiya ta shaida wa BBC cewa kawo yanzu an kama fursunoni 13 a cikin waɗanda suka tseren. To don jin ƙarin bayani, yanzu haka kai tsaye na tare da abokin aiki Muktar Adamu Bawa wanda ke bibiyar labarin. A Muktar, wani hali ake ciki a yanzu?
To Aisha, bayanan dai da muka tattaro sun nuna cewa tuni ministan harkokin cikin gida na Najeriya ya kai ziyara wannan gidan yari.
Kuma dama kin san gidajen yari na ƙasar suna ƙarƙashin ma'aikatarsa ne. Kuma bayanai sun tabbatar da cewa haɗin gwiwar jami'an tsaro sun yi nasara ta sake kama fursunoni guda uku a wayewar garin yau, a bayan 10 da aka sake kama tun da farko a cikin dare. To don haka yanzu adadin fursuna 106 kawai ake ci gaba da nema tun bayan faruwar wannan al'amari a cikin tsakar dare, wanda ya sakamakon ruwan sama da ya haddasa karewar katanga ya janyo. A hukumomi zuwa yanzu dai ba su fitar da sunayen fursunonin da suka tsere din ba, amma dai wasu rahotanni na nuna fargaba cewa mai yiwuwa akwai fursunoni haka masu hatsari a cikin waɗanda suka tseren. Haka zalika hukumar kula da gidajen yari a cikin wata sanarwa da ta fitar a bayan faruwar shi wannan al'amari na cewa gidan yarin na ɗaya daga cikin kurkukun ƙasar masu yawa da aka gina a kafin da kuma bayan lokacin mulkin mallaka, don haka da yawansu sun tsufa kuma suna fama da rauni.
Wato suna buƙatar gyara kenan.
Na'am.
To shin me hakan ke nufi?
To hakan dai yana ƙara fito da matsalolin da gidajen yarin Najeriya suke ciki ne, kamar yawan cunkoso na mutanen da ake tsare da su, a waɗanda mafi yawa zaman jiran shari'a ko watching trial suke yi. Akwai kuma halin ko in kula da rashin ingantawa da kuma ƙarfafa gidajen yarin da suka daɗe a cikin wani mawuyacin hali. Haka kuma idan baki manta ba, shi wani al'amari na Suleja ya zo ne kimanin shekara 2 bayan fasa gidan yarin Kuje da ke cikin birnin Abuja mai nisan kilomita 50 daga Suleja ɗin. A wancan lokaci fursunoni kimanin 400 ne suka kubuce. Wani rahoto ya ce daga shekara ta 2020 zuwa yanzu, wato kimanin shekara 4 kenan, fursunoni kimanin 5,000 ne suka tsere Najeriya.
Da gidajen yarin Najeriya.
Lamarin kuma yana ƙara cusa fargaba da tsoro akan halin tabarbarin tsaro da ake fama da shi a sassan Najeriya, wadda take cikin halin wato rikicin 'yan da ƙayar baya da kuma masu ikirarin jihadi kamar Boko Haram da sauransu.
To a gaida Muktar Adamu Bawa. Sha wani mataki na ci gaba da neman tabbatar da tsaro a yankin tafkin Chadi, dakarun haɗin gwiwa na wannan yankin da suke ƙarƙashin rukuni na ɗaya da ke birnin Mora a wato arewa mai nisa a Kamaru sun yi nasara akan wasu mutane 10, wato mutane uku da ake zargi da kasancewa magoya bayan ƙungiyar Boko Haram ne. Dakarun sun yi musu kwanton ɓauna ne a wuraren da a baya-bayan nan suke ta kai hari. Wannan ya faru ne a lokacin da hukumomi a Kamaru suke murnar mayar da gudanar da harkokin kasuwanci da zirga-zirga tsakanin Kamaru da kuma Najeriya. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Dakarun rundunar tsaron haɗin gwiwa a yankin tafkin Chadi sun samu yin ramuwar gayya akan 'yan ƙungiyar Boko Haram waɗanda ake zargi da yawaita kai hari a wannan yankin. Hakan ya faru ne a wani kwanton ɓaunar da dakarun suka yi sau biyu a wurare daban-daban. Na farko shine a Zige, a yayin da na biyu kuma ya auku ne a Suwairam. Dukkansu dai ta arewa mai nisa a Kamaru. Sakamakon haka ya sa dakarun suka harbe mayaka uku, ɗaya a Zige, biyun kuma a Suwairam da ke kan iyaka tsakanin Kamaru da Najeriya. Leftanan Kanal Abubakar Abdullahi shine mai magana da yawun dakarun rundunar haɗin gwiwa na yankin tafkin Chadi. Ya yi ƙarin bayani game da sauran ababen da aka samu ƙwacewa a hannun mayaƙan.
Yayin wannan arangama, dakarunmu sun samu nasarar ƙwace makamai kamar PKM machine gun guda ɗaya da AK-47 guda ɗaya, sai kuma madinan alburusai wato magazin guda biyar da kuma su kansu alburusan guda 20. Dukkan waɗannan nasarori mun same su ne ta sakamakon haɗin kai da muke samu daga al'ummomin da suke zaune a wannan yanki. Don haka muke jinjina ga al'ummomin da suke zaune a wannan yankin, ko muke kira gare su da ci gaba da ba mu haɗin kai, su ci gaba da ba mu bayanai domin mu samu nasarar dawo da zaman lafiya a wannan yanki na tafkin Chadi.
Duk da binciken da ake gudanarwa, an samu gano kuwa inda waɗannan mayaka na ƙungiyar Boko Haram suke samun makamai da suke dinga afkawa mutane da su?
Eh, hakika bayanan da muke samu yana nuna cewa ana yawan samun fasakaurin makamai ta hanyar iyakokin ƙasashen da suke tafkin Chadi daga ƙasashen da suke fama da rikici kamar Sudan da arewacin Mali. Yawancin makaman da suke shigowa wannan yanki ana fasa ƙaurinsu ne daga waɗannan ƙasashe, kuma jami'an tsaro suna iya ƙoƙarinsu na ganin cewa mun daƙile
Fasakorin wannan makamai da ake yi ta iyakokin ƙasarmu.
Sai dai kamar yadda rahotanni daga nan cikin gida suke nunawa, wannan lamarin na ƙungiyar Boko Haram na da nasaba ne da ɗaukan ciki da renon shi, daga haife shi kuma sai sabon goyo ya faru. Kenan duk da ajiye makaman da tari daga cikinsu suke yi, suna rungumar sana'o'i masu amfani. Akwai alamar cewa kuma wasu sabbin magoya baya na danna kansu a cikin ƙungiyar. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To yanzu a Jamhuriyar ta Kamaru ƙarfe 3 ne da minti 15, haka lokacin yake a Najeriya da Nijar, 2 da minti 15 kenan, kuma 2 da kwata kenan agogon GMT da Ghana. Aisha Sharif Babba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba cikin shirin za mu je jihar Lagos inda aka fara rabon kunshin abinci ga gidaje 500,000 a ƙarƙashin shirin Eco Cares, amma kafin nan gwamnatin Amurka ta ce a yau jami'anta za su gana da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar akan yadda sojojinta za su janye daga ƙasar ba tare da wata tangarɗa ba. Ganawar dai na zuwa ne bayan zanga-zanga ta tsawon makonni da gamayyar ƙungiyoyin farar hula da ke goyon bayan juyin mulkin sojoji suka yi a ƙasar. Ga rahoton Raliya Zubairu.
A cikin sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta fitar, ta ce jami'an gwamnatin ƙasar ƙarƙashin jagorancin jakadar Amurka a jamhuriyar Nijar Kathleen Fitzgibbon za su tattauna yau Alhamis da sojojin Nijar a birnin Yamai. Haka kuma wasu jami'an tsaron Amurka za su kai ziyara birnin Yamai a makon gobe domin su shirya yadda dakarun ƙasar za su fice cikin mutunci da aminci. Gwamnatin Amurka dai ta ce za ta ci gaba da tallafa al'ummar Nijar ɗin wajen yaƙi da ta'addanci. Game da haka ne ta ce mataimakin sakataren harkokin wajen Amurka Kurt Campbell zai ziyarci Yamai a cikin watanni masu zuwa domin tattaunawa akan haɗin gwiwar da ke gudana tsakanin ƙasashen biyu a wuraren da suke da manufa iri ɗaya. Rundunar sojin Nijar ta sanar da soke yarjejeniyar tsaro da ta cimma da Amurka yayin da ƙasar ke ci gaba da fuskantar matsalar rashin tsaro sanadin hare-haren da mayaka masu ikirarin jihadi suke kai wasu yankunan ƙasar. Sai dai masu goyon bayan juyin mulkin da sojojin ƙasar suka yi sun ce babu wata gudunmuwar da sojojin ƙasashen waje suka bayar, waɗanda suka hada da Amurka da Faransa, wajen inganta tsaro a cikin ƙasar. A yanzu dai sojojin Nijar sun kulla kawance da Rasha a wani mataki da ake ganin zai faɗaɗa tasirin Rashar a nahiyar Afirka. Makon da ya gabata ne sojojin Rasha suka iso Nijar ɗin domin horar da dakarun ƙasar, sun kuma zo da kayan yaƙi ciki da na'urar kakkaɓo makamai daga sama.
A gaida Raliya Zubairu da rahoton ta. Idan muka sake koma Najeriya, masu ababen hawa na ci gaba da bayyana damuwa game da yadda aka fara samun dogayen layuka a gidajen man fetur a wasu biranen ƙasar. A wasu biranen kamar Kano, gidajen mai da dama babu man, inda bayanai ke cewa wannan lamari ya haddasa karuwar farashin man fetur ɗin. Daga Kano ga ƙarin bayanin da Zahraddeen Lawan ya aiko mana.
Gidajen mai da dama da na zagaya a cikin birnin Kano na tarar wasu babu man, waɗanda kuma suke sayarwa akwai layi, sannan farashinsa ya ƙaru. Wannan direban a daidaita sahun ya ce da ƙyar da jibin goshi yau ya sha mai.
Da farko dai sunana Adamu Jafar Adam, ina yin aikin adaidaita sahu ne nan. A yau ɗin nan da na fito na fi minti 30 ina jiran layin mai tukunna kafin ma an samu, kuma na same shi ne akan 785. Kuma duk da haka ma ba kawai na ne ake samu ba. Idan ka ce kana so ka samu wanda yake ƙasa da haka, za ka yi hafi awa 3 kana bin layi kafin lokacin da za ka samu hakan. Kuma wannan ɗin ma wanda za ka samu na 800 ba kaɗan ɗin, sai ma za ka iya yin awa 1 minti 30 kana fama kafin ka samu. Kuma har yanzu ba mu san menene dalilin da ya jawo hakan ba. Abin kuma ko da yaushe ƙaruwa yake, abin da ka yau goben ka fito za ka tara an ƙara ₦5, ₦10, kullum ƙarawa ake yi ne nan.
Shi kuwa wannan magidancin da na tarar a kan layin man ya ce yana duba yiwuwar ajiye motarsa muddin aka ci gaba da tafiya a haka.
Bayan sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na cikin yanayi mara daɗi, kaga titi ba mutane. Ni ma na 3,000 ma zan zuba yanzu, kuma na san ba zai kai ni gida ba.
Amma nawa ne litar?
Lita ɗaya ₦800. Amma tun da ya zama dole sai an sha, dole zan sha, ya zan yi.
Amma za ka ci gaba da hawa da motar?
Ɗazu nake cewa na koma gida zan ajiye ta, zan daina hawa gaba ɗaya. Wallahi ajiye ta zan yi gaskiya.
Bayanai na cewa gidajen mai mallakar kamfanin mai na NNPCL a wasu biranen Najeriya ana samun man, sai dai ɗan karen layi, inda masu ababen hawa kan shafe lokaci mai tsawo kafin su samu man.
Na tuntuɓi Alhaji Bashir Dan Malam, jigo a harkar hada-hadar man fetur a Najeriya kuma shugaban ƙungiyar dillalan man fetur da iskar gas, wato Arewa Oil and Gas Marketers Association, inda ya ce abubuwa da dama ne suka jaza wannan yanayi da ake ciki, amma ba tsantsar rashin man fetur ɗin ba.
Alal hakika an samu matsaloli, a ba wai mai ba ne babu a Najeriya, akwai mai kamar yadda muka sani kuma muka tattauna da masu abin. To amma dai matsalar man yana kan babban jirgi, so ƙananan jiragen da za su sauke man a depot depot shine duk suka karkata kuma suka tafi wata nahiya. To kaga matsala ta farko kenan. Na san akwai wanda ya kwana 20 30 ma yana booking din jirgin da zai ɗauki kayan ya kai ma depot din, amma har yanzu ba a samu ba. Na biyu, gwamnati ta riga ta ƙara kuɗin ruwa a bankuna, zaka ga kaso 22.75. To idan ka buga misali yanzu ka ɗau miliyan 50, zaka ga a cikin miliyan 50 ɗin nan miliyan 10 ne, banda sauran caje-caje na commitment fee da sauransu dai na bankuna.
Amma wasu na zargin cewa kamar ku dillalan man fetur nan kun hango cewa akwai bayanai da ke nuna cewa man nan zai karyo, shi sa wasu ke fargabar idan suka saya za su iya yin asara, shi sa suka haƙura suka rufe gidajen man.
To gaskiya ba wannan ba ne, kuma ba ni da wannan labarin. Ai shi mai ai ba a kwantansa, amma ba aka hana mutane kuma su yi tunanin da suke ganin shi ne mafita ba.
Wasu rahotanni na cewa a birane irin su Legas da Abuja da Kaduna da Sokoto ma an ga dogayen layukan man, kuma masu ababen hawa na kokawa da cewa farashin man ya karu, inda ake sayar da duk lita ɗaya akan naira 750 zuwa 820. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai babu tabbas ko hukumomin Najeriya ko kamfanin mai na NNPCL sun yi martani kan halin da aka shiga na karanci da kuma tsadar man a wasu biranen Najeriya. Amma wasu bayanai na cewa dillalan man fetur ɗin za su gana da hukumomin NNPCL nan gaba a yau don gano abin da ke faruwa. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Daga kanan bari mu je jihar Legas a Najeriya, inda gwamnan jihar ya kaddamar da rabon kunshin abinci ga gidaje 500,000 a ƙarƙashin shirin Eco Cares, wanda yake cikin shirin shiga tsakani da gwamnatin jihar ta fara gabatarwa ga talakawan jihar. Gwamnan jihar ya sha alwashin bayar da tallafin domin rage raɗaɗin da yawancin 'yan Legas ke fama da shi tun bayan da shugaba Bola Tinubu na Najeriya ya janye tallafin man fetur a watan Mayun shekarar da ta gabata, wanda a sakamakon haka ya janyo farashin kayayyakin abinci a faɗin ƙasar ya tashi. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
Kaddamar da shirin ba da tallafin abinci dai ya zo a daidai lokacin da miliyoyin mazauna jihar Legas suke hannu baka hannu kwarya sakamakon ƙarancin abinci a hannunsu da kuma tsadar rayuwa da ake ɗora alhakin haka kan gwamnati mai ci. Zo da wasu manufofi da mutane ke cewa ba su samu karɓuwa ba. Wannan ne sa gwamnatin jihar ƙarƙashin gwamna Babajide Sanwo-Olu ta sha alwashin fito da wasu tsare-tsare da za su kawo sauƙin raɗaɗin tsadar rayuwa a jihar, ciki har da raba ƙunshin abinci ga gidaje 500,000 a yanzu. Sai dai kuma gwamnatinsa ta nuna cewa waɗannan wahalhalu da ake samu na faruwa sakamakon rikicin tattalin arzikin duniya ne baki ɗaya. Wannan malami ya ce sun fara samun taimakon abincin a unguwarsu.
Eh, gaskiya ne, kamar nan yankinmu na yankin Ikoyi Obalende zan iya cewa an fara, amma dai ba wai sai kana da wani shaida na cewa kai dan jam'iyyar kaza ko jam'iyyar kaza ba ne.
To sai dai tun a yanzu wasu sun nuna fargabarsu game da yiwuwar samun tallafin kai tsaye.
I no happy o, tori I no see anything o. I no all know about that thing sef.
Ban ji daɗi ba saboda ban ga komai ba a yanzu. Ban san komai game da hakan ba. Wannan yunkuri na gwamnatinsa ba shine mafi dacewa ba. Ya kamata ya sa farashin kayayyaki ya ragu.
Never see for Itire Ikate, Ijesha. I never see that kind thing for here. But I dey hear say from Lagos Island or Oshodi.
Na ji labari amma ban gan shi ba a Itire Ikate da Ijesha. To amma na ji cewa yankuna kamar Lagos Island da Oshodi da sauran sun fara samun tallafin gwamnati.
I think sharing food is not the problem because people eat today, tomorrow we don't eat again.
Ina tsammanin rabon abinci ba shine matsala ba. Idan mutane suka ci abinci a yau, gobe za su sake samu? Akwai wasu abubuwa masu muhimmanci da ake buƙatar gwamnati ta yi. Ya kamata gwamnati ta yi hoɓɓasa bil haƙƙi da gaskiya.
A yanzu haka, gwamnatin jihar ta ce sauran cibakar za a rarraba ta ta hannun shugabanni bisa la'akari da cewa su ne suke kusa da jama'a, sai dai wasu sun ce akwai abin dubawa. Dama dai kamar makonni 6 da suka gabata, gwamnan jihar ya bullo da wasu tsare-tsare don rage raɗaɗin wahalhalun da ake ciki, waɗanda suka haɗa da rage kuɗin hawan motocin bus mallakar gwamnatin jihar da kashi 50, wanda daga bisani aka maido shi da kashi 25. Akwai kuma kafa kasuwanni da za su ke ci a ranar Lahadi da za su zo da sauƙin farashin abinci.
Inda kowane magidanci aka amince ya sayi abinci da sauran kayan masarufi da bai ɗara naira 25,000 ba. Rahotanni sun nuna al'ummar Najeriya sun shaida matsatsin rayuwa kamar yadda suke cewa mafi muni. Tun bayan da shugaban ƙasa ce Bola Ahmed Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur, da kuma sakamakon haka farashin kayayyaki ya yi sama a wani yanayi da mutanen ƙasar ke kokawa cewa akwai ƙarancin kuɗi a hannunsu. Gwamnatin jihar ta ce babban burinta a yanzu shine abinci kar ya zama wata matsala da za ta kange mazauna jihar jin daɗin rayuwarsu ta yau da kullum. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Sakataren harkokin wajen Amurka da ke ziyara a China ya yi kira ga Beijing akan ta samar da wani yanayi na yadda Amurka za ta gudanar da kasuwancinta a ƙasar ba tare da wata matsala ba. Antony Blinken ya isa babban birnin China a ranar ta biyu da fara ziyarar tasa, a yayin da ƙasashen biyu ke ƙoƙarin ɗinke barakar da ke tsakaninsu. Tun da farko Mr. Blinken ya je Shanghai, inda ya shaidawa wani babban jami'i a birnin cewa Amurka na son ƙasashen su yi gogayya amma ba ta hamayya ba. Ga rahoton Bilkisu Babangida.
Mr. Blinken ya nuna damuwarsa game da wasu manufofi da ɗabi'ar kasuwancin ƙasar China. Beijing dai ta musanta ikirarin Amurka cewa sarrafa kayayyakin masana'antun China fiye da yadda ake buƙata na matuƙar cunkushe kasuwannin duniya. A wani taron manema labarai, mai magana da 'yan ma'aikatan kana tana sa ran ganin Amurka ta aikata irin hakan.
中方一贯按照市场原则开展经贸合作。
Ya ce China a kodayaushe na bin tsarin haɗin kan kasuwanci a bisa tanadin dokar kasuwa. Kana a kodayaushe tana matuƙar goyon bayan tsarin kasuwancin ƙasashe da dama. Kana tana cikakken aiwatar da dokokin ƙungiyar cinikayya ta duniya WTO. Muna fatan cewa Amurka za ta mutunta ƙa'idojin yin adalci a gogayyar kasuwanci tare da bin dokokin ƙungiyar ta WTO, da kuma yin aiki da China wajen samar da yanayi mai kyau ga bunƙasar China da Amurka mai ɗorewa da kuma dangantakar kasuwanci.
健康稳定发展创造有利条件。
Haka shi ma sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yi magana a birnin Shanghai kan buƙatar da ke da akwai na yin mu'amala kai tsaye, yana mai cewa dole sai China da Amurka sun shawo kan matsalar bambance-bambancen da ke tsakaninsu tare. Shugaban jam'iyyar Communist na birnin Shanghai, Chen Jining, ya bayyana yadda yake kallon dangantakar ƙasashen biyu a matsayin mafi mahimmanci a duniya. Ya ce, na san da cewa wannan shekarar ce ta cika 45 da kulla dangantakar diplomasiya tsakanin China da Amurka, waɗanda su ne dangantakar ƙasashen biyu mafiya mahimmanci a duniya. Tun bayan kulla hudar diplomasiyyar, dangantakar a koda yaushe mai rauni ce, a koda yaushe akwai rudani da kace na ce, amma ɗaukacinta ta ƙara samun ci gaba a tarihince. Gabanin zazzafar tattaunawa da manyan jami'ai akan batutuwa kamar su Rasha da ƙasar Taiwan da rikicin kasuwanci, ƙasar China bata sanar da yadda aka tsara ganawar Mr. Blinken da shugaba Xi Jinping ba, amma lokacin waccan ziyarar tasa zuwa China, irin wannan ganawar ana tsara ta ne cikin mintoci kaɗan kafin fara ta.
A gaida Bilkisu Babangida da rahotonta. To masu sauraro, bari mu ji kanin labarai tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Kotun kolin Amurka za ta saurari bahasi kan ko tsohon shugaban ƙasar wato Donald Trump na da kariya daga tuhumar da ake masa kan abubuwan da ya aikata a lokacin da yake kan karagar mulki. A rantsar da sabuwar majalisar riƙon ƙwarya da za ta karɓi mulki a Haiti tare da shirya zaɓe. Shugaban Faransa Emmanuel Macron ya gargaɗin cewa tarayyar Turai na fuskantar haɗari a cikin shekaru 10 masu zuwa a daidai lokacin da ake fama da tashe-tashen hankula a duniya. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta ce sama da fararen hula 220 ne sojoji suka kashe a rana guda a wannan shekarar a Burkina Faso. Lithuania ta yi watsi da ikirarin da jami'an tsaron Belarus suka yi cewa sun daƙile har-haren jirage mara matuƙa daga ƙasar.
A gaida Ibrahim Yusuf Muhammad. Masu sauraro, idan kuka leƙa shafinmu na bbchausa.com akwai labaran da muka wallafa muku. Daga cikin labaran akwai labarin cewa jami'o'in Amurka na fama da zanga-zangar goyon bayan Falasɗinawa. Akwai bidiyon daga bakin mai ita tare da Muhibbat Abdulsalam da shi ma muka wallafa a wannan shafin.
A shafinmu da kai tsaye kwa labarin da ke kai shine farashin litan man fetur ya kai naira 750 a Abuja. Da dai sauran labarai duka a wannan shafin, har ma da hotuna da bidiyoyi duka a cikin wannan shafi da ma sauran shafukanmu na sada zumunta, duka akwai labarai da hotuna da bidiyo da muke wallafa muku, da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu. To duka duka ƙarshen shirin kenan wanda Khalifa Shehu Dokaji ya shirya. Fatau Muhammad ya haɗa mana sauti. Ni Aisha Sharif Baba nake cewa muni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.